Baba Suda, Sarkin Labari. Ya shafa mai ya yi bilitin ya fari ya koɗe, wai shin ɗan daudu ne ko kuma ƙaton gardi?
Eh to, na fara shafa mai ne a dalilin abokanai. Wani mai wanda ake siyarwa in ka shafa.
To su ma fa mata sun ce suna da hanzari a kan batun.
Sam ba zai yiwu ba. Da baƙar fata na gani fentin Allah, farar fata irin ta namiji baya burge ni, bare kuma ya siya a kanti.
Budurwarsa ce ta kawo masa ziyarar ƙauna nan Kano daga can jihar Kaduna, ashe tana da abar shi kuma bai sani ba.
Har mace ta taso daga wani gari ta ce ta zo gurinka, baka san ya yanayin rayuwar da yake ba.
Yau ce ranar da hukumar Hizba ta sanya domin a bayyana wa uwar gidan nan sakamakon gwajin da aka yi wa amaryar da mai gidanta ya yo mata ba tare da sun gwaji kafin aure ba.
Ni ina nan a kan buƙata, na tsaya tsayin daka, gaskiya ba zan iya yadda ba.
Bayan da aka yi zargin ya yi garkuwa da bidiyon baɗalar wata mata ya nemi kuɗin fansa ‘yan Hizba suka kama. Ya ce musu wai shi ma faɗan uwa ɗan Hizbar ne aikin daƙile ɓarnar yake.
Bai daƙile ɓarna ne mana ni wayar wani na buɗe na ga bidiyon, na ɗauki bidiyon da lambarta.
A yayin da wani ya mutu yana mai sujjadar sallah a masallacin ma'aiki na Madina, ita kuwa wata ɗaliba ‘yar foli ta mutu ne saboda ta sha guba da kanta, wai don wani saurayinta ya ce baya yi, tabɗijan, ku dai kai, ku biyo mu zuwa can cikin shirin. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wai ko nasara na jin tsoronki, kuma mu ma da alama fa mun yi fitar Mande ɗin. Domin dai mu da shirin gaba ɗaya mun yi muku tanadin rahotanni iri-iri, waɗanda gabanin mu fara warware zare da abawar tasu, za mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buɗe taron makon lauyoyi na shekarar 2022 wanda ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ta shirya. Dr. Abdullahi Ganduje, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Nasir Yusuf Gawuna, ya yaba wa ƙungiyar lauyoyi reshen jihar Kano duba da yadda suke gudanar da taron jajircewa, inda ya ce gwamnati za ta ci gaba da ba su dukkan goyon baya don ganin an samu ci gaba. A nan kuma gwamnatin jihar Kaduna ta ayyana dokar takaita zirga-zirga na sa'o'i 24 a ƙananan hukumomin Jama'a da Kauru. Wannan dai ya biyo bayan shawarar da hukumomin tsaro a jihar suka bayar don inganta tsaro a yankunan. Cikin wata sanarwa da kwamishinan ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida ta jihar Samuel Aruwan ya fitar, ta ce sanya dokar takaita zirga-zirgar zai baiwa jami'an tsaro damar gudanar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Hassan Mamuda Ya'u daga sashin labarai.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Firdausu Usman Wakili da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun saurayin kusa da gida jiya ya zo, shekaran jiya ya zo.
Za mu fara karanta saƙonnin ra'ayoyin naku ne da ra'ayin Bashir Hotoro, wanda yake cewa budurwa kusa da gida tafi ko dan sauƙin kuɗin mota da sanin halayyar ta ma. Ni na fi son saurayin nesa akan na kusa da gida, a cewar Khadija Dawakin Kudu. Shi kuwa Muhammad Bello Na'ibawa cewa yayi gaskiya yin budurwa a nesa shine daidai, saboda sai ma an fi girmama ka. Ita ma Bilkisu Muhammad Mariri a nata ra'ayin cewa ta yi saurayin kusa da gida yafi, don hakan zai sa budurwa ta ƙara kama kanta. Ai ni ba na son budurwa kusa da gida, saboda gudun raini, saƙo daga mai caji kura. Budurwar kusa da gida ai ita ce daidai, ko ba komai kullum za a ajiye min special girki na, ra'ayin na Sumayya kenan. Za mu karkare da ra'ayin Khadija Gaida Kashu, ai babu ma haɗi. Gara saurayin nesa wanda kafin ya zo na shirya tsaf, amma me ake da saurayin kusa da gida, jiya ya zo shi shekaran jiya ya zo.
Jigon rahotannin mu a yau Zai kalli batun ɗabi'ar wasu maza masu bilitin, ko mu ce ɓata garin maza ‘yan ina da kalan zama su talatu. An dai ji ɓitir alawadaran naka ilalace, haka kawai ku ringa ja mana zagi, to ya ƙare a kan kumun barku da matan.
To shi namiji me ma amfanin bleaching a gurin shi? Ba hoda ba, ba jan baki ba, karkari ma dai zuwa zai iya ce yana son ka. Shi kawai ya bar wannan bleaching din a jiwonsa ne bleaching ɗinsa, inda yana da naira duk bakin sa za a iya ɗaukan shi, ba shi da matsala ko ɗaya.
San ba zai yiwu ba, ba yanda za a yin aure namiji mai balita. Kai fuska bau, ni tawa bau, kai ka shafa ni na shafa, wa zai burge wani a tsakaninmu? San ba zai yiwu ba. Da baƙar fata na gani fentin Allah, na san baki ne, Allah ne ya goga masa. To wannan ba matsala, soyayya za ta miƙe normal. Fentin Allah ma farar fata irin ta namiji baya burge ni, bare kuma ya siya a kanti.
To sai dai fa ku yi haƙuri ‘yan mata, don ba ku kaɗai abin yake damu ba har da mu maza. Kuma da ke mai rai ba ya rasa motsi, wai sai suka ce suna nan a mazansu ba matan ba ne.
Saboda akwai wanda na ga su soyayya ma suke junan su, wannan zai shafa, wannan zai san mata, ita ma ta shafa. Su sharing ma suke yi because su ma duk suna so su ringa zama wai farare, ko kuma dama ma ra'ayi ya zo ɗaya. To sai kiga shi kuma wani wai ya ga wannan yayi amfani da shi, shi ma bari ya ni ma shi ya ja ni ma duk nake yi.
Eh to na fara shafa mai ne a dalilin abokanai, saboda duk cikinmu dukansu farare ne, to ni kaɗai sai zamanto ni ne baƙi. To kuma sai nake tambayar su me sirrin, sai suke ce mun ai wani mai wanda ake siyarwa in ka shafa daga nan zuwa sati ɗaya dai za ka ɗan yi kyau ka yi fresh.
To, ko da matan ma dai idan sun yi bilitin ɗin ba kasuwa suke ba, bare kuma ku kuna maza da ku ku rinƙa bilitin? Wallahi har gwara ma ku ɗaura zani ku shafa hoda ku sa ɗan kwali, ku je bakin layi ku sa kaskon tuya, kuna buga cinya kuna ‘yan maza a zo a sai doya da ƙwai. Kaga in mun ga dama sai mu siya kuma mu kira ku da sunanku na yanka ‘yan daudu, in ta kama ma mu kira muku hizba, ala kyauta. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To, nan kuma ‘yan hizba ne suka kama wani matashi da tuhumar yana yaɗa baɗala a shafukan sada zumunta, har ma kuma aka yi zargin ya yi garkuwa da bidiyon wata mata yana neman kuɗin fansa a wajenta. Amma da ya je hannun ‘yan hizbar, wai sai ya ce da su ai ba su fahimce shi ba ne, shi ma faɗan hizbar ne. Aikin daƙile baɗalar yake yi ba yaɗa shi ba.
Na kuma kira ta na gaya mata, ta ban haƙuri, ta dinga ɗan da Allah, ta ce za ta bani kuɗi. Na ce to ta bada kuɗin. To garin a samu account ɗin da za a bata, ka gane, ta tura kuɗin, shine aka samu wannan matsala. Gaskiya babban mata ce amma ba mata aure ba ce. Na ce wannan matar duk inda take ma yana nuna mata ta yi kuskure, ni ko ganin ta ban taɓa yi ba, ban san inda zan same ta. Bai daƙile ɓarna ne mana ni.
To, a baka uniform za ka yi aikin hizbar?
A bani.
Kana da sha'awa?
Eh, zan yi.
To, ya zuwa yanzu dai hizbar ba ta ɗau mataki ba tukunna, sai ta yi bincike akan al'amarin, wanda ya haɗa da gayyato ita waccan mata, a hannu guda kuma a sake duba gaɓar yin barazana da karɓar kuɗin fansa kaga kama da garkuwa kenan koko a ce 419. Kuma kafin mu yi nisa da hukumar hizbar, bari mu je ga labarin wani saurayi da budurwarsa ta kawo masa ziyarar ƙauna nan jihar Kano daga can Kaduna, ashe tana da abar shi bai sani ba, don haka ita kuma hizbar da ta gano sai ta kai ta asibiti cibiyar kula da masu lalurar. Amma kuma kankace kwabo sai gashi ya garzayo hukumar hizbar a sukwane. Ya lala kuɗin mota ya bayar ya ce don Allah daga can kar ta dawo, idan an ɗora ta akan magani an kuma ba ta shawarwarin ta wuce Kadunan. Tun da dai dama Allah ya Taimake shi bai sauke ta ba, kuma duk iya ƙoƙarinmu na yin magana da shi abin ya ci tira. Sai dai fa abokinsa ya ce wallahi sun auna arziki kuma za su ba shi shawara.
Ni dai shawarar da dole dole in muka zanna da shi zan bashi a matsayina na wanda muke tare da shi haka. Dole sai mun mishi bayani ga yanayin rayuwa da ake ciki, kuma kai ka san da wasu irin mutane zaka in ga harka irin wannan harka ma ba ma harka bace complete ma. In dai abin da ya fi maka sauƙi, aure shine the most important abu tun da mu musulmi ne. Kaga duk irin wannan ba rayuwa bace, balantana kuma har mace ta taso daga wani gari ta ce ta zo gurinka, baka san ya yanayin rayuwar da yake ba.
To sai a ƙara kulawa gayu, don kar a je garin saukar baƙuwar masoyiya a zo ana saukar babbar baƙuwar dindindin. Allah Ubangiji ya kyauta, amin. To, a nan kuma yau ce ranar da hukumar Hizbar ta sanya domin bayyana wa uwar gidan nan, sakamakon gwajin da aka yi wa amaryar da mai gidanta ya yo mata ba tare da sun yi gwaji kafin aure ba, inda aka ce yau ɗin ita uwar gidan ta je da waliyanta. Shi ma kuma mai gidan ya je da nasa waliyan, haka ita ma amaryar ta je da nata, za a feɗa biri har wancan waje. To, amma fa sai dai bayan an yi cikar kwari a shalkwatar hukumar Hizbar, kowa ya je ana jiran amaryar ta je da waliyan nata a yi warwarar zare da abawar. Ashe tuni ta riga ta cika bujanta da iska ta take a guje. Don haka sai iya uwar gidan da angon ne kawai suka je, kuma uwar gidan ta ce, ita fa tana nan akan bakanta, wallahi sai gwajin ya nuna.
Ni ina nan a kan buƙata, na tsaya tsayin daka. Gaskiya abin da na fahimta da kin zuwan nata, alamun rashin gaskiya a tare da ita, da ta san tana da matsala daman shi isa ta aure shi domin wata manufa tata. Gaskiya ba zan iya yadda ba, domin dan uwana ne, ba zan so ya fada cikin tsaka mai wuya ba.
To da muka waiwayi ɓangaren angon duba da cewa shi ne ya fi kusa da waccan amarya tasa mai guduwa, ya ce wai shi ma a sanda ya kira ta ya ce mata yau ce faranar bayyana sakamakon gwaji a shalkwatar hukumar Hizba da kuka ta fashe.
Ina kasuwa ɗin, to waya ne mata na ce za ta zo, na tana kuka. Da aka ce mata za a zo ɗin ne yau, to ni kuma directly kawai da kasuwan na yona.
Yanzu an tafi za a taho da ita koya ake?
An tura a taho da ita mana.
Me fatanka akan wannan al'amari?
To fata na ni Allah ya sa na ji alheri kawai.
To mu ma dai za mu ci gaba da bi, har zuwa lokacin da za a kawo amarya mai guduwar a kuma bayyana mata nata sakamakon, za mu je wajen Bakori ta cikin batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, mu kuma ji yadda wata ɗaliba ‘yar foli ta sha guba da kanta, wai dan kawai saboda wani saurayinta ya ce baya yi. Bayan kuma ga yadda wasu bayan Allahn su kuma suke mutuwa a sujjada kuma masallacin ma'aiki na Madina.
Hoton wani bawan Allah da ya rasu a sujjada lokacin da yake sallah a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ke Madina ranar Juma'a na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta. Ana ta wallafa hotunan bawan Allah da aka rufe da dadduma yana sujjada, kuma mutane na ci gaba da tofa albarkacin bakinsa a kai suna cewa shi yasa ya kamata mutum ya kasance kullum yana cikin aikata abin alkhairi saboda mutuwa zuwa take a kowane lokaci. Wasu kuma na cewa Allah ya gafarta masa. Labarinmu na gaba kuma akasin wannan ne, inda ita kuma wata ɗaliba Rabi'atu da ke ajin ND1 a Kaduna Polytechnic ta sha maganin ɓera ta mutu sanadiyar rabuwa da ita da saurayinta yayi. Bayan kuma mahaifiyarta ta je kan gawarta a asibitin sai cewa ta yi Allah ya wadaranki. Mutane suna da ci gaba da wallafa wannan labarin a shafukansu suna tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa gaskiya mahaifiyarta bai kamata ta bi ta da wannan baki ba. Wasu kuma na cewa Allah ya raba mu da mummunan kaddara. Labarinmu na ƙarshe kuma daga ɓangaren ƙwallon ƙafa ne, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kawo ƙarshen rashin nasara da take yi akan Real Madrid ta hanyar zirawa Real Madrid ƙwallo 4 a raga har gida. Wannan wasa ya ɗauki hankalin masoya ƙwallon ƙafa sosai.
Saboda ba a taɓa tunanin ƙungiyar za ta yi wannan ƙoƙarin lokaci guda ba, ci huɗu babu ko ɗaya. Mutane na ta ci gaba da wallafa wannan wasa suna tofa albarkacin bakinsu a kai, suna cewa ya tabbata Barca ta mayar da madara koko kenan, inda mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya bayyana cewa tawagarsa a shirye take ta lashe gasar La Liga saboda doke Real Madrid da suka yi. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To mu dai daga nan haka muna addu'ar ya Allah Ubangiji ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, amin, ba ɗan halinmu ba, albarkacin ma'aikin ɗan Amina ɗan Abdullahi, goyon Halimatu. Za mu ƙarƙare shirin na wannan rana. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Abubakar Sabo, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.